لك العهد مني يا رسول فإنني أحبك حتى حين في القبر أدفن. يؤرقني حبك ليلي وكيف لا، ولا حسن إلا لحسنك يزين. عليك صلاة الله ثم سلامه، أتاك خديم قاصر وهو مؤمن. عليك يا كنز البرايا نبينا، صلاة وتسليم وإنك مامن.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام alaikum. Masu kallon mu, barka da warhaka. Barka mu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai suna Duniyar Mu a Yau, wanda shiri ne wanda muka saba kawo muku daga nan gidan talabijin na Salama One TV YouTube channel. Kamar yadda aka sani dai, shiri ne da muke kawo tambayoyi da suka shafi sha'anin al'amuran musulunci da kuma amsoshinsu, tare da ni mai gabatarwa Sanusi El Minista da kuma bakuna na kowane zama da muke yi a Sayyidi Sheikh Malam Abubakar dan maulanmu, sai shehunmu maulanmu kuma Sheikh Malam Buhari da ke garin Magamin Mai Tarko, jihar Zamfara. A yau ma kamar kullum, insha Allah muna ɗauke da tambayoyi wanda muke fatan za su zama masu ma'ana ga masu 'yan kallo, inda kuma insha Allah malam zai amsa su ɗaya bayan ɗaya. Da fatan za ku ba mu aran hankalinku da kuma lokacinku. Akramakallah, barka da warhaka. Na'am. Akramakallah, tambayar mu ta farko a yau shine akan zumunci ko zumunta. Menene matsayin zumunta a shari'a? Menene kuma matsayin wanda ya sada zumunta? Menene kuma matsayin wanda ya raba zumunci a shari'a? Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Bayan haka, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillahi, hakika an zo wani babi mai muhimmancin gaske a cikin abin da ya shahi addinin musulunci. Kuma zumunta, girmanta a wajen Allah subhanahu wa ta'ala ya wuce tunanin duk wani mai tunani. Wanda zumuntan nan ana ma iya cewa ba don da ita ba da addinin musulunci kusan ya tarwatse, ya lalace. Don muhimmancin uwaye shine muhimmancin zumunta. Duk mutumin da yake ƙoƙarin girmama uwayen shi, yake musu biyayya, yake kauce ma saɓa musu, to ba zai iya yanke zumunta ba. Kuma bin uwaye lallai girman shi daga bin Allah subhanahu wata'ala sai girmama uwaye. Allah subhanahu wata'ala yana nuna mana cewa Ubangijinka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya hukunta kada ku bauta ma kowa sai shi kaɗai. Uwaye kuma a kyautata musu. To bai yiwuwa a ce ka kyautata ma uwayenka, amma duk wanda ke tare da su, ‘ya'yansu da matansu da ‘yan uwansu, kana walakantar da su, kana yankewa da su, kaga baka zama mai biyayya ga uwaye. Duka zumunta ana nuhin bin uwaye. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa inna min abarral birri An yasila rajulu ahla wuddi abi. Yana daga cikin mafi girman biyayya ga uwaye, mutum ya sadar da zumuncin ɗan uwan baban shi ko masoyan baban shi, ko da ba zumunci tsakanin su, abokin shi ne babanka ko innarka ko wasu waɗanda suke soyayya da su, ka sadar musu da zumunci. To akwai waɗanda suka yi kusa ga mahaifanka irin ƴan uwanka?
Babu.
Babu su. In wani ya zo ya taɓa ɗan uwanka, babanka me zai ji?
Haushi zai ji.
Zai ji haushi. In wani ya zo ya taɓa ƙaninka ko yakka ko ƙaunarka, me za ka ji?
Shi ma ba daɗi.
Babanka bai jin daɗi.
Na'am.
To ashe duk abu da zai ɓata ma uwayenka rai, kai ƙoƙari ka gyara shi, suna da rai ko ba su da rai. Zaka zumunta girmanta a musulunci ba kaɗan ba ne.
Na'am.
Allah subhanahu wataala yana cewa ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaykum raqiba. Allah ce ya ku mutane, ku ji tsoron Allah. Wannan da ya halicce ku daga rayuwa guda, ita ce Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Kuma ya halicci wannan, ya halittar ma wannan rayuwar abokiyar zama, ita ce mata Hawwa'u alaihi salamu, daga haƙarniya ta hagu. Wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Daga wannan rayuwar ne da matarta wanda aka halittar mata da gare ta aka watsa dukkan mutane maza da mata masu yawa.
Na'am.
Kuma ku ji tsoron Allah wanda kuke roƙon junanku saboda shi. Wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham.
Na'am.
Ku ji tsoron Allah wanda kuke roƙon junanku da shi, ce dan Allah wani taimaka min, dan Allah wani ka bai man kaza, don Allah wani ka yi min kaza. To ku ji tsoron Allah wal arhama, ku ji tsoron yanke zumunta wanda kuke haɗa junanku da zumunta. Wani dan zumuncin da ke tsakaninmu da kai kai man kaza, don Allah kai man kaza, ko dan zumuncin da ke tsakaninmu kai man kaza. Kaga tasaaluna bihi wa taqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhama.
Na'am.
Da kuma zumunta. Ashe zumunta girmanta ba kaɗan ba ne. Daga jin tsoron Allah sai jin tsoron yanke zumunta. Ashe yanke zumunta inda abu ne mai sauƙi, da Allah bai haɗa shi da jalalar shi ba da girman shi.
Na'am.
Kuma duk bala'o'an duniya gaba da ke afkuwa da ɓannace-ɓannace da ake ba a bayan ƙasa, duka yanke zumunta ke kawo wannan. In ƙasar da zumunta ba da za a yi fashi, ba da za a yi mutum ya ɗauko makami ya kashe wani. Allah subhanahu wa ta'ala cewa fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullahu fa asammahum wa a'ma absarahum.
Na'am.
Ya kusa idan ko kuma kun kusa in kuka juya ma junanku baya kuka yanki, za ku ɓanna a bayan ƙasa, ku yayyanke zumunta.
Na'am.
Waɗanda suka yanke zumunta, Allah ya tsawatar da su da wata kalma mai muni, ita ce su waɗanda ke yanke zumunta su ne waɗanda Allah ya tsine ma. Ulaika alladhina la'anahumullah. Masu yanke zumunta su ne wanda Allah ya tsine ma wa ya la'ance su. Fa asammahum, ya kurumtar da kunnuwan zukatansu. Wa a'ama absarahum, ya makantar da idanun zukatansu. Ba su ji, ba su gani.
Ba sa gani.
Duk wanda yake zumunta ya halaka, ya lalace, ba ya ji, ba ya gani. Duk ayoyin Qur'ani in ka ja mashi sai dai girgiza kai, amma ba zai su yi amfani ba, saboda zuciyar shi kurumna ce, idanun zukatan shi makauniyar zuciya gare shi. Kuma ka san Allah yana faɗa mana cewa fa innaha la ta'mal absaru walakin ta'mal qulubul lati fi sudur.
Na'am.
Dama ba wa'annan idanuwan na kai ba su ne waɗanda ke makancewa ba. Dama abin da ke makancewa zukatan da ke cikin ƙirza.
Na'am.
Wani malami ya cewa in zuciya ta makance, ganin ido ba zai fa'ida ba. To ashe wanda ke yanke zumunta zai iya kashe mutane, zai iya komi, yana iya zuwa neman abin sihiri ga ɗan uwan shi dan ɗan uwan shi ya lalace. Yana iya yin sihiri saboda dama Allah ya tsine mashi, komi zai iya yi.
Komai zai iya.
Wallahi da ka yanke zumunta komi za ka iya yi. Kana gam yanke zumunta, ka halarta yanke zumunta, komi za ka iya yi. Za ka iya ma ɗan uwanka sihiri ka kore shi, za ka iya mai sihiri duke shi ta lalace, za ka mai sihiri rashin lahiya ta kama shi ya zama bai iya komai. Saboda mi? Saboda Allah ya la'anci mutum. Ulaika alladhina la'anahumullah fa asammahum wa a'ma absarahum. Kaga wannan ya nuna maka musifar yanke zumunta ba kaɗan ba ce. Allah subhanahu ta'ala yana nuna mana cewa akwai wata garaɓasa wadda duk al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam suna samun ta, amma banda wanda ke yanke zumunta, wanda ke ƙiyayya tsakaninsu da junansu. Mafita, idan ɗan uwanka ya ƙiyayya da kai, kaga kai da shi, ya zama shi kaɗai ke yi ba da kai ba.
Ba da kai ba ƙwarai.
Allah ya ga zuciyarka ba ƙiyayya da shi a cikin zuciyarka, kuma shi ma kana fatan Allah ya sa ya gane ya bari, don kai ya faɗa cikin waccan la'anar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ma masu yanke zumunta.
Ya bari.
Hadisi ingantacce yana cewa tuftahu abwabul jannati fi kulli ithnaini wa khamis fa yughfaru li kulli abdin la yushriku billahi shay'a illa rajulun kana bainahu wa bain akhihi shahna fa yuqalu unzuru hadaini hatta yasṭaliha, unzuru hadaini hatta yasṭaliha. Ana buɗe ƙofofin aljanna duk ranar Litinin, ayi bonanza, ayi kyauta, duk al'umma Annabi gaba ɗaya a ci mala'iku ranar Litinin, duk Litinin sai an bi gaba ɗaya duniya, musulmi wanda ba mushriki ba, wanda bai shirka bai sihiri, a ce a rubuta shi duk abin da ya taɓa yi ma Allah an yahi mashi.
Ya fi mai.
Fa yughfaru li kulli abdin, sai a gafarta ma dukkan bawa la yushriku billahi shay'an, wanda bai taɓa yi ma Allah shirka, wanda bai ma Allah shirka ko ya taɓa yi ya tuba, sai a bi kowa a rubuta shi. Amma da an kai wajen wasu masu ƙiyayya tsakaninsu ba su shirya ba, sai Allah ce ban da su. Yanzu a rubuta su cikin waɗanda za a yi magafara nan, sai Allah ce a akwai dakata ga koyi ga a rubuta su cikin waɗanda zan magafara, ban masu gafara. A ƙyale su har sai ranar da suka cire abin da ke hikidu da gilon da ke cikin zukatansu suka shirya. To idan suka yi haka sai a dawo a rubuta su, amma dai yanzu gada a rubuta su, su ba su ciki, da su da mushrikai duk an faka su gehe guda. Ka diba yadda aka mai da mushriki da mai yanke zumunta da mushriki ɓangare guda. An ce duk mutumin da ba mushriki ba za a yahi mashi.
Za a yafe mishi.
To an kuma kawo ga mai yanke zumunta an ce shi ma ban da shi. To kaga ba an mai da su gehe guda ba.
Ban da shi. Ana tare da yake nan da babba.
Kaga akwai matsala kenan. Akwai babban matsala, wal iyadu billahi. Da haka yanke zumunta bala'i ne, musifa ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa la yadkhulul jannata qati'ur rahim. Duk mai yanke zumunta baya shiga aljanna. To kuma sai ni
Shirin ya lalace.
shi ya lalace. Akwai misalai da yawa akan yanke zumunta wanda muna buƙatar a yi haƙuri insha Allah ta'ala, duk Allah ya taimake mu kawo su insha Allah ta'ala. Wato yanke zumunta musifa shi ba kaɗan ba ce.
Na'am.
Kamar yadda na faɗa ko kuma kamar yadda ayar Alƙur'ani ta faɗa muka jawo cewa idan kun juya baya kuka yanke zumuntar ku za ku zama maɓannata a bayan ƙasa. Duk inda kaga ɗan adam ai ƴan uwan zumunta ne. Annasu fi sifatil amthali akfa'u abuhum Adamu wal ummu Hawwa'u wa in yakun minhum fi aslihim fakhrun yufakhiruna bihi fatinu wal ma'u.
Na'am.
Mutane gaba ɗaya ƴan uwan zumunta ne, kinin juna ne. Babansu dai Annabi Adamu, uwa Hawwa'u alaihi salatu wassalam.
Na'am.
In akwai wani alfahari tsakanin wani da wani, to alfahari shine ai dai ni da ƙasa da ruwa da laka da ruwa an haɗa hankali, shine alfahari.
Shi ne alfaharin ƙwarai.
In ma ka kai can ka huta, ka samu alfahari mai girma. Don ƙarshe in baka kai can ba cewa za ka yi ai dai da ruwan maniyyi aka yi. To ina kuma alfahari?
Babu.
Babu alfahari. Kenan abin da ake buƙata kullum mutum ya zama mai tsananin biyayya ga Allah subhanahu wataala, mai tsananin girmamawa ga Allah, mai tsananin bin magana Allah subhanahu wataala, mai tsananin ganin girman uwayen shi, wanda ganin girman uwayen shi zai sa ya sadar da zumunta kowace iri gaba ki ɗaya.
Na'am. Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan a nuna mana girma da daraja da matsayin zumunta.
Na'am.
Dukkan abin da alkhairin da ya zo mana da shi gaba ɗaya, Allah ce faɗa masu komai ban son ku bani. Abu guda nake so, ni dai ƴan uwana na zumunta
Mm.
ku so su ku girmama su. Ka ji kulawar da Allah ya sa manzon Allah ya ga ƴan uwan shi na zumunta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wala as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Ka faɗa masu duk abin da na kawo muku na rahama da komai da ni'ima da kasancewa ta rahama ga dukkan halitta, ba na neman komai, ba roƙon ku bani komai, sai dai ku so ƴan uwan zumunta.
Mm. Na'am.
Da an nuna manzon Allah ya ba ƴan uwan zumunta kulawa ba ƴan kaɗan ba. Kuma ita kanta zumunta, ko a ce mahaifa, da ita ce zumunta ko tunda an zauna mahaifa guda sai a ce zumunta, ko tsatso guda, duk dai bi ma'ana guda ce.
Ƙwarai. Mm.
Za a saukar da zumunta a bayan ƙasa, ita ce ita ba ta sauka ba da take umarnin Allah subhanahu wataala ba.
Na'am.
Kuma Allah ya hana sauka ne, kuma ya sa ta yi wannan magana ne don ya nuna girman zumunta. Tana gudun, aka ce me yasa ta ce tana gudun an ta sauka a yayyanke ta a tsotsunka ta.
Mm.
Sai aka ce an maki alƙawari ki sauka, duk wanda man wasalaki wasaltuhu wa man qata'aki qata'tuhu, duk wanda yanke da ki zan yanke da shi, wanda ya sadar da ke zan sadar da shi.
Na'am. Ƙwarai.
Don haka ake cewa arrahimu shajaratun min arrahman.
Na'am.
Ita zumunta wani yanki ne, kamar ismun mushtaqqun min ar-rahman ko ar-rahim, wato suna ne wanda aka yanko daga ar-rahman.
Mm. Mm.
To duk wanda ke son ya samu Allah matsayin ar-rahman ar-rahim, to ya sadar da ar-rahim.
Mm.
Ar-rahimu min ar-rahman.
Haka.
An tsago sunanta ne daga sunan ar-rahman. Da haka man wasalaki wasaltuhu au kama qala subhanahu wa ta'ala, wanda ya sadar da ke zan sadar da shi, wanda yanke da ke zan yanke shi.
Na'am.
Akwai wani abu da ya faru zamanin Annabi Yaqubu alaihi salatu wassalam, lokacin da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam da ƴan uwan shi suka yi wannan abin nan ko ana kula cewa suka zo suka yi ta wannan abubuwan da Allah ne qadi Allahu amran kana maf'ula, don da ma Allah na nuhin ya hukunta wannan al'amari shine sa dukkan su ƴan aljanna ne, annabawa ne alaihi salatu wassalam.
Na'am. Mm.
Annabi Yusuf shine manzo, annabi manzo a cikin su, kuma shi ya shahara a cikin su, kuma shine Allah ya kaddarta za a yi ma wannan abu, kuma Allah ya cusa mashi haƙuri ko ya zama cikin muhsini.
Na'am. Za a mishi ƙwarai. Wannan gaskiya ne.
Bayan an je da shi wurin kiwo da suka nema babansu ya ba su, kuma babansu ya ce inni akhafu an ya'kulahu dhi'bu wa antum anhu gafilun. Ni ina jin tsoron kura ka ta canyi, kuna can kun rabu, kana kun yi ta batu ne yana yaro, kuna can wajen wasannin ku.
Na'am. Mm. Mm.
Me suka ce? In akala dhi'bu wa nahnu usbatun inna idan lafi dalalin mubin. Cewa in har muka bari kura ta cinye shi ya baba,
Mm.
wa nahnu usbatun, ga mu dukkan mu nan mun haɗu masu jin ƙarfi manya, su ake ce ma asibai.
Mm.
In ka ji an ce asibu usbatun ko wa'anda sun haɗu kowane ji yake na ɗauka kura ya wulwula ta jefar da ita, amma duk taron su su bari kura ta cinye shi.
Tasiri. Mm.
Ai ko inna idan la khasiru, da kuma mun yi hasara.
Mm.
Inna idan la khasirun, da sun nace da fi dalalin mubin, ba haka ya take ba. Inna idan la khasiru, da mun yi hasara.
Na'am. Na'am.
Kuma kasan su suka ce arsilhu ma'ana gadan yarta wa yal'ab wa inna lahu lahafizu, za mu tsare shi ba za mu bari ba.
Mm.
Ce ina jin tsoro. To cewa ma yana jin tsoron kura ta cinye shi, sai ma suka ya ma yi masa wata dubara kenan. Ashe in sun taba shi za su ce kura ce, dama ita ka tsoro shi annabi ko alaihi salatu wasalam.
Alayhi salatu wassalam. Mm.
Ƙarshe da suka je suka jefa shi cikin rijiya, suka yi duk abin da za su yi mashi, suka kama kura Suka baja'u bi damin kadhibi, suka zo da jini wanda ba na kurar ba, wanda ba nashi ba, ba jinin shi ba ne.
Na'am.
Kuma suka kawo kura, kuma suka zo da ita a wata kissa, ga kura ta cinye maka ɗanɗa. Aka zo da riga, riga ba ta kike ci ba, sai da jini. Ya ce amma wannan kura tana da adalci.
Kuma kura. Na'am.
Wani ƙwarin kuma an ce sun zo da rigar ne ba tare da kuran ba, ƙarshe sai a zo da kura a je a binciko wace kura ce ta cinye ɗanɗa, tare da yana ganin cewa bai aminta da cewa kura ce ta cinye ba, wadda kurar da za ta cinye mutum amma ba ta ci fasa rigar shi ba.
Eh, bai gamsu da bayaninsu. Gaskiya, gaskiya. Hankali ba zai ɗauka ba.
Aka zo da kuran nan, kura yake tambaya, suka je suka kamo kura cewa bari mu je mu kamo kura. Suka kawo wata kura tana tahiya saboda masu ƙarfi ne suka zo da ita. Aka ce annabi ana tambayar ta, kura aka cinye mana ɗan ce ba shi ya ce ɗan ba, ba
Ba shi ta ci ba. Ba ita ne ta ci yaro ba.
ta ce Annabi Yusuf alaihi salatu wasallam. To ke kura ina zaki yanzu? Daga ɗan wace ƙasa ki? Tace daga ƙasar kaza take, ta wata ƙasa nesa. To yanzu ina zaki? Tace ta rabu daga nan ƴan uwanta, za ta je ta sadar da zumunta.
Na'am.
Za ta je ta sadar da zumunta.
Ta sada zumunta.
To shine har Annabi Yusuf yake maida masa raddi su ƴan uwa. Ku diba ƴan kura za ta je ta sadar da zumunta, ko kuna yanke ta ku. Ku ɗan uwanku kun je kun halakar da shi, amma ita ga ta za ta je ta sadar da zumunta, kuma kun ɓata mata lokaci kun kawo ta kun zo da ita. Ashe sadar da zumunta wani abu ne mai girman gaske wanda babu wani abun da ya kai shi.
Na'am. Na'am.
Illa dai abin da aka nema, ya za a yi mutane su zama masu bin Allah subhanahu wata'ala, masu bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi cewa man kana lahu aqarib du'afa, wanda yake da ƴan uwa du'afa masu rauni, kuma walam yuhsin ilaihim, bai kyautata musu ba, to ranar alkiyama bai masu sadaka ba, to ranar alkiyama Allah bai karɓar komai na shi, da sadakar shi da duk komai shi, lafiya da komai, Allah tabaraka ta'ala ba zai karɓi wannan ba.
Na'am.
Komai na shi Allah ba zai karɓa ba. Abin da ake buƙata dai ya zama na Allah, ya zama mai bin Allah, ya zama mai girmama uwayen shi. Zan ƙara maimaitawa, duk mutumin da ke yanke zumunta bai san girman uwayen shi.
Na'am.
Da za a ce babanka wanda ya haife ka yana kiwon kai, ko da ka taso kila ka isko babanka da karen nan suna tare, ran nan sai babanka ya rasu. Wannan karen in dai kai na Allah ne, na ƙwarai ne, mai biya ga uwaye, bai kamata ka yanke da karen nan ba ka kore shi.
Bai dace ba.
Ya kamata abincin da ya bashi, ka riƙa bashi abinci har ya kasa gano bambanci tsakanin babanka da kai.
Ka dinga ba shi shi ƙwarai. Na'am. Na'am.
To in dai ka yi wanda babanka ka kiwo, in babanka ya rasu an ce ka kula da karen nan, ka bashi abinci, ka girmama shi, kada ka kore shi ka ta bugu ne.
Na'am.
To ina ga mutum ɗan adam, ina ga kuma ɗan adam ɗin ɗan uwanka, ubanku guda ko uwarku guda ko uwa ɗaya uba ɗaya, wanda ya yanke zumunta ya samu matsala.
Mm.
Duk wanda ya sadar da zumunta har wali zai iya zama.
Na'am.
Wani ya zo ya ce, ya Rasulullah, ina da ƴan uwa, ina sadar da zumunci zuwa gare su, wa usinu ilaihim, kuma ina kyautata musu, wa yusi'una ilayhi, kuma suna munana mani.
Na'am.
Shine sai manzo Allah sallallahu alaihi cewa idan dai abin da ka faɗa haka ne,
Mm.
to ka ci gaba, faka annama tusiffuhum malla, kamar kana watsa musu zazzafan toka ne, toka mai zafi.
Mm.
Suna ta cutata maka, kana haƙuri, kana kyautata musu. Kilan ma wani ya gani ya ce kai, ni in irin wannan haƙurin ban ba iya yi ne wallahi.
Ba ka iya yin shi ƙwarai.
To kuma in baka yi shi ba, baka iya daure ma azaba Allah.
Subhanallah.
Kaga bai yiwuwa. Dole a yi haƙuri da ƴan uwa, su so junansu, su taimaki junansu.
Na'am.
Kuma daga cikin abin da ke sa sada zumunci, kar ka yadda ka ga wani abu wanda zaka amfana da shi Kai bakin cikin ɗan uwanka ya zo ya samu wannan abu.
Mm.
A jawo shi, zo na samu wata hanya, zo mu je.
Mm.
Wannan yana ƙara sadar da zumunci sosai.
Na'am.
Amma duk ɗan uwa ce shi in ya samu abu ba ruwan shi da ɗan uwa. Ko zai iya kore shi ko bai iya faɗa mishi ko kuma kaza da sauransu. Kaga zumunci zai lalace.
Zai yanke.
Da haka muna roƙon Allah ya tsare mana imanin mu, ya taimake mu da alfarma annabi shi sallallahu alaihi wasallam, ya ba mu ikon sadar da zumuntan mu mai daɗi da mara daɗi gaba ɗaya da alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Amin bi Rasulillah.
So masu kallon mu, ina ga abin da muke buƙata dai a tambayar nan an samu. Idan ma akwai buƙatar
Duk da afuwan da Allah a yahi mu, wato abin da ake cewa sadar da zumunta kai tsaye ba ɗan uwanka wanda kuke shi ba, ɗan uwanka mai jefa ma bala'i,
Eh. Eh. Mm.
mai ƙiyayya da kai, mai nuhin shari gare ka, mai zagin ka, mai haɗa kai da maƙiyanka a maka shari, to in ka sadar da shi kai ake ce mai sadar da zumunta.
Mm. Mm. Na'am.
Amma wanda yana kyautata maka, yana son ka, yana ziyartar ka, yana baka kariya, in ka sadar mashi baka zama mai sadar da zumunci ba.
Mm.
Baka zama mai sadar da zumunci ba. Mai sadar da zumunci shine wanda yake sadar ma wanda ke yanke mashi.
Mm. Mm.
Mai baiwa shine wanda ke ba wanda ke hana mashi.
Na'am.
Amma wanda ke ba mai bashi to ba mai baiwa ba ne.
Na'am.
Wanda ke sadar da zumunci ga mai sada mashi ba mai sadarwa ba ne, sai dai wanda idan an yanke zumunta zai sadar da ita.
Eh. Na'am. Na'am.
Laysa alwasilu bil mukafi'i ko lakin alwasilu man idza qudi'at rahimuhu wa sala au kama qala sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Mai sadarwa ba shine mai isarwa ba, mai sakayya ba.
Mm.
Duk abin dan uwanka mai kyautata maka in ka sadar mashi ka maida mashi.
Ya maida mishi biki ƙwarai.
To amma in wanda ke yanke ma to shi to dama ai abin sada yake.
Mm.
Kaga ba magana ka sadar da zumunta.
Ka sada ƙwarai.
Dama zumunta sada take.
Tana nan ana yi wa.
To amma wanda ta yanke ita ce zaka sadar.
Za ka sada ƙwarai.
In an ce kulla
Eh.
Abin da ya kwanci aka ce a ɗaura ƙwarai.
igiya kacewa ta yi. Amma abin da ke haɗe to kuma wacce kulla zaka yi mashi.
Wannan gaskiya ne.
Ina fata a fahimta. Allah ya taimake mu, Allah ya samu dace. Assalamu alaikum.
To ƙarshen tambayar kenan dai, ina ganin lokaci na ɗaga mana hannu, za mu dakata a nan sai kuma wani zama idan Allah ya kai mu. Kamar dai yadda na faɗa, sunan wannan shiri Duniyar Mu a Yau, wanda ni nake mai gabatarwa Sunusi El Minista, tare da kuma malaminmu da ya gabatar a Sayyidi Sheikh Malam Abubakar dan Maulanmu Sheikh Malam Muhammadu Buhari da yake garin Magamin Mai Tarko a Zamfara State. Domin neman ƙarin bayani ko ƙorafi ko wata tambaya, za ku iya tuntuɓar mu a lambar tafi da gidanka 08160927966, ko kuma ku kama YouTube channel ɗin mai suna Salama One YouTube channel domin samun shirye-shiryenmu kowane lokaci insha Allahu. Muna godiya sosai da lokacin ku da kuka ba mu. Mun gode, mun gode, mun gode.